Idan mutum zai samu dama ya mulkin al'umma, ya shigar da iyalinsa da kansa da wanda yake so cikin mulki su abin da suka ga dama, kuma yaransa su ringa mai kirari na cewa ka ci banza baba, ba tare da doka ta yi aiki a kansa ba. Wannan wani irin hoto kake nuna wa 'yan baya? Wato mutanen da za su taso yanzu nan matasa, ana nuna musu cewa ka shiga cikin dukiya al'umma kai almundahana, kai nutso da malafa, za ka iya cin banza, sannan doka ba za ta yi ɗaukar mataki a kanka ba. Da haka lallai muna kira da babban murya tun muna shaida juna da Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Kano ya fuskanci tuhume-tuhumen da suke gabansa. Kuma shi a karan kansa yau ya bayyana a gaban kotu ya amsa wannan, zai tabbatar da mutane cewa shi mai gaskiya ne, zai tabbatar da mutane cewa abin da ake zargi a kansa ba haka ba ne. Amma zille-zille da ƙoƙarin kama kafa da mai da ishu ɗin na siyasa ba inda zai kai shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, duniya ta shaida cewa kai mutum ne mai bin doka da ƙa'ida, musamman akan sha'anin shari'a. Mu al'ummar jihar Kano ba za mu gushe ba muna godiya gare ka, duba da yadda makiya Kano suka yi iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun yi amfani da kotu da sanayya an danne mana haƙƙinmu, amma ka tsaya kotu ta yi abin da ya kamata. To ga wani ƙalubalen ya ƙara zuwa gare ka. Mutanen mazaɓar Abdullahi Umar Ganduje sun zauna sun yanke hukuncin korarsa daga cikin jam'iyyar APC saboda tarin laifuka da suka gabatar. Ya tara mabiyansa yana gaya musu cewa ka tabbatar masa cewa wannan kora ba ta yi ba. Kuma sun garzaya zuwa kotu, sannan kotu ta tabbatar da cewa Abdullahi Umar Ganduje yanzu ba shine kantuman APC ba, kan ma ya ƙara ambatan kansa a matsayin kantuman APC. To yanzu kallo ya dawo gare ka. Mai girma shugaban ƙasa, ka kiyaye darajar mulkinka, ka kiyaye darajar jam'iyyarka, ka kiyaye kallo da martaba da duniya take maka na mai kiyaye doka. Kada ka bari buƙata ta Abdullahi Umar Ganduje ta shafe ka. Babu shakka akwai tuhume-tuhume da suke zaman jiransa mu a nan Kano.
To amma
wannan tuhume-tuhumen da zai amsa su ne za su tabbatar da cewa shi mutum ne tsarkakakke ko wani haka.
Ana ganin wata rigima ce can tasu ta cikin gida, ku kuma daga can tsagi na Kwankwasiya, me naku na shiga kenan?
Ba maganar siyasa ba ce. Laifukan da Abdullahi Umar Ganduje ya yi laifuka ne da ya kamata a ce an fito da su a fili, an ɗauki mataki a kansu domin makomar Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Idan mutum zai samu dama ya mulkin al'umma, ya shigar da iyalinsa da kansa da wanda yake so cikin mulki su abin da suka ga dama, kuma yaransa su ringa mai kirari na cewa ka ci banza baba, ba tare da doka ta yi aiki a kansa ba. Wannan wani irin hoto kake nuna wa 'yan baya? Wato mutanen da za su taso yanzu nan matasa, ana nuna musu cewa ka shiga cikin dukiya al'umma kai almundahana, kai nutso da malafa, za ka iya cin banza, sannan doka ba za ta yi ɗaukar mataki a kanka ba. Da haka lallai muna kira da babban murya tun muna shaida juna da Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Kano ya fuskanci tuhume-tuhumen da suke gabansa. Ya dawo Kano ya fuskanci zarge-zargen da suke gabansa. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ni ban ga wani abun gudu, ban ga wani abun zilliya akan tuhume-tuhumen da ake masa ba. Misali, akwai naira biliyan 51.3 na ƙananan hukumomi da gwamnatin Kano take son tsohon gwamna ya zo ya bayanin yadda wannan kuɗaɗe suka gabata. Akwai wani kamfani Safarita Style, wanda wannan kamfanin shine ya kwangilar harkar face mask har ta naira biliyan 1 da miliyan 376. Wannan kamfanin bincike ya tabbatar da cewa Ganduje shi kansa darakta ne a kamfanin, Gwaggo darakta ce a kamfanin, Umar Abdullahi Ganduje darakta ne a kamfanin. Muna buƙatar a zo a yi bayanin filla-filla ya aka yi aka haihu a ragaya.
To amma
akwai maganar filayen Zawaciki wanda an yi hada-hada ta kuɗi aƙalla ya kai miliyan 700. Muna buƙatar wasu amsoshi da wannan tsohon gwamna National Kantoma, former National Kantoma, muke so ya zo ya amsa. Idan ka kula, duk zarge-zarge ne da tuhume-tuhume Da ƙarin bayani da ake nema gare shi. Kuma shi a karan kansa yau ya bayyana a gaban kotu ya amsa wannan, zai tabbatar da mutane cewa shi mai gaskiya ne, zai tabbatar da mutane cewa abin da ake zargi a kansa ba haka ba ne. Amma zille-zille da ƙoƙarin kama kafa da mai da issue ɗin na siyasa ba inda zai kai shi. Wannan ba harkar jahula bace, ba harkar Kwankwasiya bace, harka ce ta mutuncin Kano, harka ce ta darajar Arewa, harka ce ta ka koya wa mutane cewa duk wanda ya ci nanan to sai nanan ta ci shi.
Amma wasu na ganin in ba don ku shafawa shi kansa Gandujen baƙin fenti ba, al'umma su kalle shi da wani abu. Me yasa wannan tara da tsifa ko kuma bibiya da kuke yi, me yasa ba za ku faro tun daga gwamnatin taku ta wato Madugu da yi ba?
A haka zaka ce tun daga Malam Ibrahim Shekarau. Ai Malam Ibrahim Shekarau yayi mulki ya gama. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yayi mulki ya gama. Waye wanda a ciki yayi tambarar rashawa da har aka kalli bidiyonsa ya zawo mutane abun kunya wanda duniya ta gani? Wane ne wanda yake ado da almundahana da cin rashawa har ana ce masa ya ci banza? Babu. Da haka tunda akwai tuhume-tuhume, akwai alamomin tambaya, duk wani abun da nake gaya maka kan ne ganga jikin tana baya. Fitowarsa ya bayyana, ya cire wannan rigar ta kan tumanci wanda yanzu mutanen mazaɓarsa sun cire masa, ya zauna ya fuskanci shari'a, ya tabbatar wa duniya cewa haka ne ko ba haka ba ne. Sai sa nake so ne amfani da wannan daman da jan hankali ga malamai da suke sha'awar shiga cikin wannan sabgar ta siyasa. Malami mai koyar da littafin Allah a cikin watan Ramadan ya zauna akan mambarin tafsiri yana ɗaukan irin wannan almudahanar ta Ganduje, yana ƙoƙarin wanke ta, yana ƙoƙarin tsarkake ta, yana ƙoƙarin tabbatar da cewa abin da ya daidai ne. Babu shakka ya ci amanar ilimi, ya ci amanar littafin Allah da ya zauna yake koyarwa, kuma ya samu zamiya domin malami rabbani ba zai taɓa shiga cikin wannan ƙazantar ba. Barista Ishaq, shawarar da nake so in baka, kana da rigar malami, kana da rigar lauya, kana da rigar siyasa. Yanzu ga tuhume-tuhume da muke wa Abdullahi Umar Ganduje, ka ɗauko rigarka ta lauya ka saba, ka shigo ka kare shi akan waɗannan tuhume-tuhumen da yayi. Harkar ka ce, neman abincinka ne, babu wanda zai ce kayi ba daidai ba. Amma ka zauna akan mambaran addini kana karanta littafin Allah, kana ɗauko irin wannan rashawar kana ƙoƙarin kare ta, har kana ƙoƙarin halatta cewa kowane gwamna a Najeriya yana karɓar cin hanci da rashawa, ko kowane gwamna a Najeriya yana karɓar kuɗin goro, ko kowane gwamna a Najeriya yana karɓar wani abu da ake kira 10%. Wannan ikirari ne wanda ka riga ka yi shi. To idan ma ana yi shi yake nuna ya halatta.
Amma wasu na ganin cewar idan har za a yi wannan bincike to ƙilu ce za ta iya jan bau, domin kuwa shi kansa Gandujen ai tara suka yi mulki da Kwankwaso a waccan kafin ya gaji gwamnatin tasa.
Akan
Wataƙila wasu abubuwa za su iya bayyana wanda ku ba za ku ji daɗin sa.
Abin da nake so nuna maka shine maganar a fili take. Duk wanda yake da wata tuhuma ko yake da wani zargi ko yake da abin da zai iya gabatar wa duniya a kanmu ko akan iyayen gidanmu, ya fito ya nuna. Maganar Ganduje ba maganar jam'iyya ba ce, ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta kaceci mutuncin Hausa Fulani, magana ce ta kaceci arewacin Najeriya, magana ce ka tsarkake tsarin siyasa domin matasa 'yan baya su gane cewa idan aka yi almundahana aka yi rubda ciki ba a ci banza ba, doka tana iya yin aikinta kuma ya daren daɗewa.
Amma ba kwa ganin cewar idan har kuka tsaya da gwamnatin taku akan wannan bibiya da tuhuma, wataƙila za ku iya ƙara wannan tenuwar taku ba ku yi abin a zo a gani ba, zai iya ba ku matsala a gaba?
Ga abin arziki nan da yawa wanda mun yi su ko muna kan yin su. Abin da nake so nuna maka shine shi bikin magaji baya hana na magajiya. Wannan yana cikin irin alƙawarkanmu da muka yi wa mutane na yaƙin neman zaɓe. Da abin da muka yi wa mutane alƙawarin sa a neman zaɓe, in ka ga ba mu aikata shi ba, to yanayi ne da lokaci ne bai ba mu dama ba. Amma mu suna mu faɗa da cikawa, ko mun san alƙawarin da muka yi, kuma lokaci kaɗai muke jira, ba wani abu da za mu shakkar aikata shi, sai dai kawai muna sara muna duban bakin gatari.
Da yawa suna kallon cewar ita kanta gwamnatin taku akwai abubuwa da dama da ake gani kamar na lam'a ne, wataƙila ko da an yi tsaya an yi binciken ba a ganin abin a zo a gani, duba da akwai waɗanda a bayan an gansu da lam'ar kuma daga baya ake ƙoƙarin a dawo da su wannan gwamnati.
Aya tarihin Kano gabaki ɗaya, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne kaɗai yake kama laifi ya hukunci a take ba tare da yayi la'akari da cewa wannan makusancinsa ba ne, ba tare da la'akari cewa wannan mutumin a cikin gwamnati yake ba, a ɗauki mataki akan ko ba za a ƙara ganin tasirin wannan abun ba. Ba a taɓa yin gwamnan da yake ɗaukan irin wannan matakin nan take ba irin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda duniya ma ta shaide shi akan haka.
Fatan da muke kawai Allah ya sa ya kammala mulkinsa ya ɗora a shekara 8 domin mutanen Kano su ci gaba da amfana da alkhairan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake tattare da su.
Na sako na ƙarshe.
Sakona na ƙarshe shine muna ba wa Umar Abdullahi Ganduje umarni, magana ce ta gwamnati na cewa tun muna shaida juna, tun muna fahimtar juna da shi, ya baro Abuja ya zo Kano ya fuskanci tuhuma. Ba ma san abin ya kai ga karya doka, a'a, ya taso ya bi ka'idar doka ya zo ya fuskanci wannan tuhume-tuhumen da ake masa. Gaskiyarsa ce za ta tabbatar da shi, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.